Alhamdulillahi, za mu ce a daidai wannan lokaci, duba da yanayin yadda ake dab da shawo kan matsalar da take tsakanin Nijar da kuma ƙasar Benin. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wane kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika bayan dambarwar da aka daɗe ana fuskanta tsakanin Nijar da Benin, yanzu haka an fara shawo kan matsalar ta ɓangaren yanayin yanda ita kanta ƙasar Benin ɗin ta buɗe ƙofar tattaunawarta tare da ƙasar Nijar ɗin haɗe da barin sulhu a tsakani. Wanda hakan yi wa matuƙar magoya baya daɗi, duba da yanayin yanda 'yan ƙasar Nijar ɗin ba sa jin daɗin abin da yake kasancewa tare da 'yan ƙasar Nijar ɗin, wanda a daidai wannan lokaci 'yan ƙasar Nijar ɗin suka fara hango sabon sanji a dangane da shirin da za a yi tsakaninsu da ƙasar ta Benin, wanda ya kai ya kawo ga cewar ƙasar Benin ɗin yanzu haka ita ce ta amince da cewa ta buɗe ƙofar sulhu tsakaninta da Nijar a dangane da abubuwan da suka sha faruwa. Sai dai fa a halin yanzu idan an yi sulhun, babu wani tabbaci da yake bayar da cewa ƙasar Nijar ɗin za ta iya bayar da amannan ganin cewa an buɗe boda an ci gaba da hada-hada kamar yadda aka saba a da, wanda dama shine farkon abin da ya jawo wannan tashin-tashina. Yanayin ƙin buɗe bodar da ƙasar Nijar ɗin ta yi tsakaninta da Benin ɗin shine abin da ya jawo cece-kuce tsakanin Benin ɗin da Nijar, wanda har ta kai ta kawo su kansu Benin ɗin sun kama jami'an WAPCO guda biyar waɗanda suke kula da fitar da man fetur na ƙasar Nijar ɗin, wanda suka ayyana su a matsayin masu laifi waɗanda suka shiga ƙasar ba tare da takardu waɗanda suke masu inganci ba. A nan take ƙasar Nijar ta ga cewa an yi wa mutanen ƙasar nata sharri, wanda ta yi ƙoƙarin ɗaukar mataki irin yadda za ta fito da su, sai dai hakan ya ci tura. Wannan ne farkon turka-turkar ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Benin ɗin, wanda a daidai wannan lokaci waɗansu ma'abota neman sulhu tsakanin Nijar ɗin da Benin ɗin suka yi ta sintiri akan yadda za a yi su ga sun shawo kan matsalar da take tsakanin ƙasar Nijar da Benin, wanda a yanzu haka kuma suka fara ƙoƙarin yin wannan sulhun, kuma har suka samu suka shawo kan bakin zaren. Benin ɗin ta buɗe ƙofar sulhu tsakaninta da Nijar. To masu mu ne da kullum, wannan kenan duka duka, sai ku ci gaba da biyon mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.